Madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muka tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wato wasu kanu da jaridunmu daban-daban na safiyar yau da ma na satin baki ɗaya. Inda yanzu za mu shiga wato ɓangaren sharhi tare da bakonmu. Barkamu da dawowa.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a yau a cikin shirin mun karɓi bakuncin jigo ne a siyasar APC, wanda kuma shugaban ƙungiyar wayar da kai ta Bola Tinubu Shettima na wato arewacin Najeriya, Honorable ko Captain wato Yahaya J Umar, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. A yau da shi za mu fafata a cikin shirinmu na sharhin jaridu. A Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
To, madalla.
Barka da shigowa.
To, madalla. To, a ga labaran da muke ɗauke da su gaskiya a wannan safiya, wanda har yanzu dai akan maganar sauyin takardun kuɗi ɗin nan. Jiya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi jawabi ga al'ummar ƙasa, amma wasu na ganin cewa babu wani alheri a cikin wannan jawabi nasa illa ma ƙara tunzura al'umma da ya yi. Har ma an samu gwamnonin Kaduna da Kano, Ganduje da El-Rufa'i, sun fito sun caccaki gwamnati, har ma sun yi zargin akwai yiwuwar a wai a miƙa mulki na wato gwamnatin riƙon ƙwarya idan har an kasa gudanar da zaɓen. A matsayinka na tsohon jami'in tsaro wanda kuka san irin waɗannan harkoki, ya kake kallon wannan zargi da ake na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙoƙari yake ma na rusa dimokuraɗiyyar, ba ma rusa APC ba, tun da shi ya ci, to har ma Ganduje ce tsiyar nasara ne yake so ya yi sai in za shi gida?
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da farko dai na gode ma Allah, ko mu gode ma Allah da ya sa wannan damuwan da muke ciki Allah ya kare mu, har yanzu muna nan lafiya a Najeriya. A wannan abun da aka yi abu ne wanda idan ba dan wa'annan masu magana da kake faɗa sun yi magana ba, da ya iya kawo anarchy and unrest in the society. Irin wannan abubuwan shi yake tunzurta mutane suke yin zanga-zanga wanda har za a kifar da gwamnati. Amma da yake Allah ya taimake mu a Najeriya, muna da mutane wanda za su tashi su fara magana don talakawa. So shi ne ya kwantar da abun. In ba haka ba, da an ci gaba zai iya kawo ba mun yi 'yan sometime ba. To wannan zai iya kawo dama. Na ta faɗa irin wannan a cikin wani gidan shirin da muka yi a wani TV station da Faruk. Idan gwamnati ba ta abin da mutane suke so, zai tunzurta mutanen su tashi akan gwamnati. Idan suka tashi akan gwamnatin kuma, an suka samu shugabanni wanda ya su leading nasu, zai iya crumpling gwamnati din ma. Irin wannan shi ya faru a Egypt.
Haka ne.
Wanda ya kawo, in fact ya kawo ma total unrest in the North Africa. The uprising of Maghrib was caused by this type of policy of government. During Mohamed Morsi, he brought a policy that is not content with the people mind.
Za ka yi fassara ke kamance.
Ya kawo wa'ansu
Ko ka taya shi fassaran ba?
Ya kawo wa'ansu kaman policy
waɗanda suka ci karo da tsarin.
Ya kawo wani tsari wanda ba yadda mutane suke so ba, wanda ya jinkartar da mutane. Yanzu kamar Najeriya, a wannan tsarin da aka kawo, mutane da yawa sun yi asara. Ka yi noma, ka wahala, ka siyo taki 30,000, ka zo an ci hatsinka ya koma 12,000. Ka ci riba ko ka ci gaba? So in gwamnati tana wa'ansu policy da ba ta tunani da ci gaban ƙasa, to wannan gwamnatin za a yi Allah wadai da ita. Abin da Buhari ya yi is a great mistake, babban mistake ne, kuskure ne wanda duk a gwamnatin shi bai yi kuskuren da ya kai wannan ba.
Tun da ya hau.
Tun da ya hau. A mene ba a yi ba? Ai an tsaya. Me aka yi? Wani irin policy, wani irin policy ne Buhari ya kawo wanda mutane sun haƙura sun yi shi ba tare da sun jakkata ba?
An yi ƙarin man fetur, an yi
wane ne? Ya ce zai rage mai fetur. A ina muke yau ko?
An rufe boda, an yi wane ne?
To yanzu man fetur Man fetur kaɗai da aka yi shi kaɗai, ai shi yasa kaga yanzu maganan biyu ne ai, ga kuɗi ga man fetur, tare suke tafiya.
Duka ce duk bai kai wannan ba.
Man fetur nan kaɗai shine rayuwanka. Idan ba man fetur da bar mu zo nan ba.
Idan ban fetur ba mu ci abinci a gidanmu ba, saboda koma gini sai an ji an siyo a wani waje. Da kafa ne za a je a siyo, ko jaki za a hau, ko keke za a hau.
To amma a baya wannan abin da kuke yi yanzu ku a matsayin ku na 'yan jam'iyya ya sabawa yadda aka sani a baya cewa in dan jam'iyya gwamnatin ku ta kafa wani doka kawai sai a fito a yi ta kare dokar, ba za a ce.
You see, kar ku dinga faɗan haka. Shi jam'iyya ai is no one person. Me yasa muke APC? Akwai manifesto na party.
Shi baya bin manifesto ne.
Manifesto is binding on every member of the party. Shi hakki ne akan kowane ɗan jam'iyya. Ka ce za ka taimaka, za ka rage talauci, ka ce za ka gina hanyuka, ka ce za ka kawo wuta, ka ce za ka kawo ruwa, za ka gyara ilimi, ka ce za ka bi dokoki. This are constitutional, this is the arrangement. Ko ka zo cikin tafiya, an zo za a tafi ƙarshe ka zo ka canja kuɗi, kuɗinka ne? Kuɗin ba na ƙasan ba ne? In mutanen ƙasan sun ce ba sa so, meye ne damuwanka? What is your problem? The essence of dalilin gwamnati shine kyautata rayuwar mutane ko da kare su. Shine dalilin gwamnati gaba ɗaya. Ka je ka duba constitution, it's very clear. Ya za a yi a ce kai ana tafiya sai da an zo ƙarshen tafiya ka je ka canja kuɗi? Shekara 7 ya bai canja ba. Ko meye ne damuwan shi? Now an zo kai ka ce za ka bi dokan ƙasa, dokan ƙasa ta ce now Supreme Court ake ko? Kai da kai jawo magana canjin kuɗin ka, kun ce section kaza na CBN Act ya ce kaza, dan shi kuke yin kaza. Fine and good. Now the court, the highest court of the land, which is the highest interpreter of that book that you believe, you come and tell us, sun ce ka tsaya.
Kuma baka tsaya ba.
That's great. It's a contempt of court.
Amma wasu na zargin cewa tunda an ci moriyar ganga ne ku duka biyun, shi Buhari ya gama cimma burinsa zai tafi, kuma yanzu kun ga bai da wani amfani, don haka ake iya caccakansa.
Ba caccaka ba ne ai. Wannan ba Wannan shine constructive criticism.
Ba caccaka.
Kai kana zaman babana.
Wato suka mai ma'ana.
Eh, da dalili ai. Bari in ga maka wani abu. Idan ba don wa'annan gwamnonin da kake magana suna caba, billahi lazi Allah ka ga san gaibu. Amma da mun bar ƙasar nan a cikin damuwa, da baka isa ka zo nan ba.
Subhanallah.
Because talaka ka da shi, kai dama baka da shi, sai ka je ka nemo ka zo ka ci. In ka je an ce sai transfer, kai baka san account ba. Now go and check. This is reality o. Kar mu dinga magana kan ƙarya ba, mu yi magana kan gaskiya wanda ko ka mutu sai Allah ya tambaye ka. Yanzu ya ce ya yi wannan dan me dan me, duk dalilin shi sai ya je gaban Allah ya gaya mar ga kuncin da ya sa mutane. Kai dan kana so gyara ko kai mutum 10 sun maka laifi, ko ka zo ka kona mutum 1000, me kai? We are 200 million people in this country now. Because of wa'ansu tsiraru wanda bai kai 30,000 people ba, ka zo ka sa kasan gaba ɗaya cikin damuwa. Don ka ce wai Allah zai barka ne? Allah ya ce duk wanda ya ceci rai ɗaya kamar ya ceci humanity.
Eh, duka.
Now kai ka zo ka zaluntar da rai ɗaya, me sunanka? Hadisin bai canja ba. Quran, you can change it. Kuma ka ce kai musulmi ne, akwai problem. Kuma wannan magana kuke cewa su El-Rufai sun yi magana, yanzu misali na idan suka ce sun je kotu, kai kuma ka ce kai mai bin umarnin kotu ne, ko ka kirawo members of state council, is the highest body, advisory political body in the country, sun ce maka ka yi haƙuri, ka bari bayan zaɓen nan, sannan kuma ka bi umarnin kotu. Ka fito ka yi bayani za ka bi umarnin kotu. Kotu ta ce ka bar maganar nan sai an gama shari'anta akan wannan abu. Kai ka fito ka ce kuɗin ma ceasing to be legal tender. Kai waye ne?
Shugaban ƙasa.
Ba wai shugaban ƙasa ai, daga CBN aka fara magana. Shi Emefiele da ya zo ya faɗa bayan kotu ta ba da umarninta, state council sun yi magana. Ai in zai iya jira president ya magana, amma sai da ya magana ya ce the money have ceased to be legal tender.
Ba za su fito ba.
Ba wai fitowa ma.
To ai an ce akwai dokar
So there cease to be legal tender. You can't pay, you can't buy something with it. Ba za ka sai abu da shi ba. Ai shine babban problem ma, ba mazancen ma karɓo su ba. Ka ci kuɗin mu nan, kar kowa karɓa. Kaga na ɗaya ya asara mai kuɗin hannun shi, ko? Na biyu, bare iya ci da kanshi ba ko ya biya bukatansa ba, ko? Shi wancan ma da kake cewa ya karɓi sabon, sabon bai zo ba. Kai ne kace ba da bakin su. Wannan magana muke faɗa, duk abin da suka faɗa ne, ba wai mun zo mu kage ba ne, ko? Abin da suka faɗa da ya cutar da al'ummar ne muke faɗa, su sani cewa su suka yi wannan abun kuma sun zalunci al'umma. Ko a duniya ko a lahira sai sun samu sakamako akan wannan abin da suka yi. Ya za ka yi ka ce kai law Supreme Court ta ce ka tsaya duka biyu a dinga amfani da shi sai na gama warware wannan matsalan, ko? Kai kuma ka dawo dan jinjirinsa ka fito ka ce kuɗin ma ya daina ma amfani. A'a, now sai da yanzu Buhari da ya ji maganganu sai ya dawo shi kuma ya zo ce wannan yaron nawa a ka yi haƙuri, to a zo a baku 200. What is that? In ka ce barayi, mun san problem na Buhari. He want to fight, yana so ya fara akan yaƙi da cin hanci da rashawa, ko da zaluntan da aka yi na ƙasar nan tunda, ko wannan mutanen da ya zo dama ya ce ga takardu ba sun yi laifi, in ya je su kotu za ta ɗaure su. Da suka tafi kotu, sai kotu ta yi haka haka, sai suka zame. Ka gane ko? Sai aka kulle wa wasu gwamna guda biyu. Kuma this ba shi ne target nashi ba.
Ya fi haka.
Ba wannan ne damuwar shi, wanda yake neman daban ne. Su kuma sun zare.
Ba su shigo ba.
Sun zare kansu. Sai na wuce a fidda su dan haushi, a fidda su. Na wanda ya zo mishi da wannan wuri-wurin cewa a canja kuɗi, an ga canja kuɗi, kuɗin zai zama asara, kaza kaza, ba za su zo da shi ba, because sun zo da shi, ta yaya ka samu kuɗi? Da sai bako money da in ka zo da shi, ko CBN za su tambaye ka na ya ka samu wannan kuɗi, ko EFCC suna nan a cikin banki, akwai National Financial Unit suna cikin banki, ko in an ga kayi loading kuɗi gbaram. So shi a kan wa'annan mutanen ne, ba wai akan talaka ba, ko? Now yana magana An ce kuɗi ya fito da yawa a ƙasa.
Amma sai abin ya zo ya kare kan talaka.
I don't know what people are thinking. Mutane kamar suna zama kamar shi yadda ya faɗa ce muna da cutar mantuwa. Kai ka ce budget 2015 kun ce kuɗin da yake waje 1 point something, ko? Ba su suka faɗa ba ne? 1 point something is outside. Fine and good. Now da suka zo yanzu kuɗi yayi yawa, ko? Su ba su da hankali ne? Su suka sa kuɗi yayi yawa. Me yasa? An yi manya-manyan project. Budget namu ma da nawa ne? I don't know what they are thinking oh.
Da billions.
Da muna budget lokacin Obasanjo billions, aka zo aka shiga trillion. Goodluck ya tafi a 3 trillion. Kai Buhari ka kawo shi har nawa trillion?
Har har 11, 12.
Trillion ɗin da ba taɓa jiwa mun ji. To now ka kawo wannan 12 trillion, that means you are expected to spend that money under those items da ka rubuta, ko? That means that money will come to the public. Ah, if you want to change the social economic, zaka canja rayuwar mutane, ai dama zaka kawo project ne wanda lebura zai je, mai sai da kaya zai sai da part, mai kaza kaza, ka arzita kasan. So ba wani abu wrong a cikin kuɗi yana da yawa up to that, because ku kuka ciro kuɗi, kun yi mana hanya daga nan an ɗauka ana tafiya har Kano, ko? Hanyar an ji an karɓo bashin bond na Arab suka form ana hanyar Kano, dole kuɗi ya fita. An yi railway, dole. These are gigantic project that is billions.
Kaftin, in muka barka akan wannan maudu'in sai muka yawa mu tafi zuwa ga zaɓe.
Abubuwan gari.
Ga babban sufeto janar na 'yan sanda ya ba da alƙaluman da 'yan abin nan jami'an tsaron da za su yi aikin gudanar da zaɓen nan wajen 404,000 har ma da wani abu, kusan fiye da kashi 90 na 'yan sandan Najeriya duk za su tafi aikin zaɓe. Su waye za su tsare sauran ɓangarorin a matsayinka na wanda ka san harkokin tsaro?
Dole a yi providing zaɓe a 'yan sanda. Kasan za ka dubi yawan polling unit da muke da shi a Nigeria, ko? Muna da wajen 774 local government, ko? Wani suna da more polling unit da sauransu. So dole ne a kawo security a wannan.
Is the civil responsibility na police to provide security at that point, because that point
Dole.
Dole yana da amfani.
Wajibi.
Ya wajibi ne a kawo. Sannan kuma batun kare sauran ƙasa, sai ka dubi ai yanzu muna da ga sojoji, muna da su, su ma suna nasu. Kuma da yau no ba su ba za su shiga cikin wannan din ba.
Suna nasu, shine ai.
Ai ka ce wai su ta ya za a kare sauran ƙasa? Ko ba ka ba? Ai ba duka polisawan ba ne za su tafi. Kuma ga 'yan sanda, ga civil defense, wanda su ma za su yi ayyuka daban-daban. A don taimaka.
To kenan za a jaye wasu daga tsaron manyan mutane kenan zuwa wajen zaɓe.
Eh to, ai za ka dubi ai kwanan nan polisa sun yi recruiting na police da yawa. Hawan Buhari nan an yi recruiting almost 10,000 or plus police, kaga in addition. Sannan kuma in ka dubi yawan police namu, duk da ma an samu problem saboda wannan insecurity na Boko Haram da wannan kidnapping da sauransu, akwai Mopol, su ma is another company. Su da police ba ɗaya ba ne. People have to understand yadda suke ayyukansu. Su ba za su shiga wannan gurin polling unit ba. It's purely police masu baƙin kaya, su ne za su je nan.
Oh, baƙaƙen.
Mopol su za su ƙara augmenting wajen security and escort. Sojoji ma kuma suna yin nasu, ga civil defense. So irin wannan abun is a good one, because in ba a yi, in ba security din a nan ne za a zo a ce ai an yi rigging, ba a yarda ba, kaza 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 kaza, duka yana ciki. So shi adequate security a wajen polling unit yana da amfani sosai. Duk da ma yanzu election din da ake magana zai tafi electronic ne, ba irin na da manually ba throughout. So kaga zai rage koma an yi wani fada, kaga da za a sace akwati. To yanzu ko ka sace akwati ma, abin da muke gani abin ba zai yi affecting result din ba. So kaga duk ya rage security challenges.
Haka ne.
To kuma kamar yadda muke ji a South East suna cewa yan IPOB cewa kar ma su fito su yi zaɓe da sauransu. Kaga wannan duka is a setback. To in baka sa security ba, dama su sun ce kar a yi zaɓen ko ai tunda sun ce kar a yi zaɓe, kuma mun san me suke yi, sun kakkashe mutane nawa, mun san me suka shirya a game da zaɓen, baka sani ba ko yanzu irin su Bello Turji waye da sauransu, dukansu su ma ai ci gaban kasan shi kamar yadda na gaya maka kwanaki, shi terrorist lokacin da kai magana akan red line nan, su 'yan ta'adda ba wai za su iya cinye ka ba ne ba, a'a, su dinga razanar da kai, su dinga baka tsoro, ka gane?
Bukatar su.
Bukatar su kenan, a ce ai suna na ai hankali ya tashi kaza. Ba su da ƙarfin da su ce wai zaka cinye Najeriya. Wani kai waye Boko Haram, waye dan ta'addan da zai cinye Najeriya? Waye Najeriya?
Amma suna casa mutane.
Sai ne maganar su ai. To ai casa mutanen nan ba za ku dinga tsoron su ba? Gwamnati ta dinga tana ta tasa shi ne abu.
Amma ana zargin su kansu jami'an sojojin, ana zargin wasu manya, ban san ko ka shiga wannan rukunin kafin ka yi ritaya ba, ba su son ma yaƙin ya kare. Ana kasan da wannan zargi saboda kuɗin da
ke shiga hannunsu.
Akwai wasu abubuwan da they are purely social political. Abu ne wanda ba za ka iya kaya yadda ka ce ga ƙarshen shi ba ko? Yes, corruption ne, is part of corruption, ko ba ka ba? Ba za mu ce maganan ba wani tasiri ba ko ba gaskiya, kuma ba za mu iya gaskata ta gaba ɗaya ba. Kuma akwai wanda suke tsakaninsu da Allah din ai a cikin sojojin.
Akwai.
In ba irin su din ba, ai yaƙin ma zai kare ne? Ai ba zai kare ba. So ba zai yiwu mu ce sojojinmu gaba ɗayansu ba sa so yaƙi ya kare ba, sai dai wa'ansu tsiraru a cikinsu.
Ba sa su.
Kamar yadda muke tare duka civilian ma akwai tsiraru wanda su suke sa gwamnati. Me yasa ake cikin problem da muke ciki? Tsirarun da suke cikin al'umman ne ai na kowane sector. A Nigeria ba wani sector da zaka ce wai is clean. Corruption have become a cankerworm, ya riga zama wani cuta ne a jikinmu. To yanzu kai idan ma baka saci kuɗin ba ma ka gama aikin ma, kai ne dan iska. Yau in ka saci kuɗin kai ko Buharin ka kashe ka ɗebi kuɗi ka tafi, kai ne mutumin kirki. So duk Buhari ya yi ƙoƙari, amma ba zai yiwu ba a Najeriya da muke cikin na wai a ce corruption kai abin sai dai Allah ya zama mu. Yanzu me ya faru kwanaki a Sokoto? Wani general a tiki GOC na Sokoto Yana ɗiban kuɗi da yara sojoji za su kawo mar Kaduna kaza kaza kaza. Su ma ba su samu dama ba. Me ya faru? Ba sun kwashe kuɗin ba, sun gudu da kuɗin. Shi kuma unfortunately sai ya zo yana neman su, aka kama wani ya faɗi abin da ya faru ko abin da yake faruwa. Ka gani? So akwai shi a ciki. Sannan kuma
Shi ma sun san ba nasa ba ne.
Eh mana, sun san ba nasu ba. Daga can Sokoto suke ɗebowa su kawo Kaduna, a hau jirgi a dawo da su Najeriya a Abuja. Ko an yi ɗaya biyu, sai suka ce kai
su ma sai
Sai su ma suka yi sama da faɗi da shi.
Da Hilux sun da kuɗi suka tafi da shi, suka jefar musu bindiga. Kai so kai kuma rashin kasan basira ya toshe, sai ya zo yana magana kai, sai aka nemi wasu har aka kama, shine suka faɗi abubuwan da yake faruwa. To wannan akwai shi. Yanzu gwamnatin da Buhari ya hau ko a most of an kama sojoji da yawa wanda an kakkama dukiyoyinsu a cikin Abuja na akwai nawa wanda an kakkame a wancan gwamnati. To a wannan Buratai ya zo, to shi ma an kaga yanayin rayuwar shi din ko ba ka ba, dole dai akwai maganganu ko an yi bayani da yawa, mutane sun ce yana da arziki a Dubai ma da sauransu ko duk dai ai sign ne na corruption, because zaka dubi nawa ne kake salarin ka, nawa ne allowance naka a zaman wanda a gwamnati ta kayyana koya.
So to mu je ga, ban sani ba ko ka sauka.
Eh, to it's okay.
Mu je ga batun sanarwar da OPEC ta bayar na cewa ta ƙara adadin gangar Najeriya da za ta riƙa fitarwa zuwa miliyan 31 zuwa kasuwar duniya. Wannan kyakkyawan labari ne da zai iya gyara wannan tattalin arzikin da ake gani yana neman ɓalɓalcewa a halin yanzu.
Yanzu oil production namu will determine our income and irin bashushukan da muka ɗauko ɗin nan, kaga za mu iya mu samu kuɗin da za mu warware su. Yanzu misali na Nigeria tana amfani da almost kashi 30 ko 40 servicing debt, bashi shuka.
Akan bashi.
Akan bashi shuka.
Fiye da kashi 40.
To kaga wannan kuɗin zai kawo mana samu. To amma Allah dai sa a samu zaman lafiya a wajen ɗiban mai ɗin, because shi ma is another problem. Kai ka ce mun order in kawo kaza, ‘ya'yana sun je sun fasa gurin ɗiban odan, kaga ni ba zan iya a cibin ba. So wannan ma is another challenges.
Wasu labaran ma sukan bayyana jirage za a ɗora musu man su masu ɓace.
To Nigeria ne ba kaji ai ka manta wani pipeline da aka ce an ɗauka daga Escravos har zuwa cikin High Sea, wanda shi ba wayar an gina pipeline a cikin ruwa wajen kilomita nawa, illegal.
To Allah ya sauke.
Subhanallah.
Ta ya aka yi wannan abu in ba da hannu? To shi sa kowa na ciki. So da dole da cooperation na masu kula da wannan abu, masu aikin wannan abu, saboda abun ba zai yiwu wai kai kawai jahili ka zo ka ɗora wannan abun ba.
Ba zai yiwu.
Sai da ilimi, sai da kayan aiki, sai da kariya. To kuma abun nan ba rana ɗaya ba ne. Za ku zo kan ruwa da jirgi, kwanaki nawa za ku yi kuna wannan abu?
Gaskiya ne.
So it's a business da ake yi.
Na amma dai zai
To Allah ya sauke.
A zai boosting namu ya.
Zai yi boosting.
It's a good one.
To ina ga bari mu je mu ji muryoyin masu kallon mu a zagaye na ƙarshe.
Na'am, to madalla masu kallon mu, a daidai nan zamu je a gurguje zuwa zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin a dama tare da ku.
ita
A dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda a daidai nan mu shigo zagaye na ƙarshe na shirin. Barkamu da dawa, Umar.
To barkamu dai.
Barkamu da dawa, Kaftin.
Barkanmu.
To muna da mai kira akan layi. Bismillah, assalamu alaikum. Eh, na'am. To barka ka dai.
To a faɗaɗa, barka da shigowa cikin shirin sharhin jaridu na yau.
To Umar Gombe, na ɗan yi tafiya kwana biyu ba shigo cikin sharhikan nan ba, ban shigo cikin program ba ne a ƙwarai.
Eh, haka ne.
Na yi ɗan tattaki na je Zamfara.
Eh, haka ne, ƙwarai kuwa.
To ƙwarai Umar Gombe, da farko zan fara ta'aziyya ne ga ɗan uwa ɗan gwagwarmaya, wato tarihin gidan Kaftan ba zai manta da Bilyaminu ba. Tun farkon buɗe wannan gidan TV, ina ji ina daga cikin waɗanda muka fara shigowa, muka fara ba da gudunmu akan kiran waya. Bilyaminu daga Adamawa. Kwarai kuma Allah ya
Sosai sosai, ina tunawa kamar ranar Lahadi da ta gabata ne Allah ya masa rasuwa, kuma ranar Litinin aka yi jana'izarsa. To ban sani ba ko mun rasa a faɗaɗa ne?
Mun rasa a faɗaɗa.
Mun rasa shi. To wannan ta'aziyya ce gaskiya mai kyau wanda ya kamata mu ci gaba da yi masa addu'a. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na.
To wato mai magana Awwal.
Eh, Awwal daga ina?
Awwal daga nan Zaria Local Government.
To Awwal, barka da shigowa cikin shirin.
Da farko dai ina wa mai babban bako barka da zuwa.
To yana Eh, ka rage sautin.
Sai ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Eh, ka rage sautin kaɗan.
Ina muku a yawa.
Eh, Malam Awal, kana jin mu? Kana jin mu, Malam Awal?
Yawa. Da farko Eh, ina jin.
Ka rage? Yawa to.
To yanzu ina so in fara ne da jajantawa talakawa saboda wannan matsi da muka shiga na wannan canjin kuɗi. Sannan kuma bayan haka kuma ina so kuma in jawo hankalin talakawa da su daure da Allah a fita cikin wannan yanayi lafiya. Saboda ni a yanda na fahimci canjin nan abu ne wanda yake zai taimaki talaka nan gaba insha Allah.
Zai taimaka ko?
Saboda ni ina da yadda insha Allah shugaba Buhari ba zai taɓa cutar da kowa ba a Najeriya.
Ka yi imani da wannan?
Haka sakamakon kutse ne da aka samu na wasu mutane wanda suke nema su bata duk wani ci gaba da zai kawo wa al'umma. Saboda tun farko ba zan taɓa manta ba, lokacin da Buhari ya shiga ofis ya yi ƙoƙarin kawo abubuwa na ci gaba sosai wanda talaka zai samu sauƙi a rayuwa. Amma sakamakon ba shi da mataimaka, abubuwan an samu matsaloli da yawa. Dan ina ganin ba a taɓa samun gwamnati a Najeriya, ni dai sani na ba, wanda ta kawo abubuwa wanda yake za su zo wurin talaka kai tsaye, wanda aka ringa samun cikas na zuwa abubuwan ba irin wannan gwamnatin. Wannan gwamnati ta kirkiro wani abu wanda ta ɗauki matasa bula adadin wajen kusan miliyan 1 ake biya su duk wata. Wannan gwamnati ta kirkiro hanyoyi na ba da bashi kala-kala wanda yake ba sa zuwa wurin mutane kai tsaye, wanda wasu ne kawai suke zuwa suna dakila abubuwan. Idan aka ce yau manomi za a bashi miliyan 3, sai ka ga wasu wanda aka ba su alhakin yin wannan aikin sun zo sun siyo abubuwan noman kamar su taki da wasu maganin kwari da sauransu, sun zo suna raba mutum wanda bai wuce na 200,000, sannan kuma a ce zai ba da wani percentage. Wannan kaɗan kenan daga ciki. Sannan abu na biyu kuma, su wayannan gwamnoni wanda suke ƙoƙarin su nuna mutane su suna fighting saboda talakawa ne, ni a fahimta na mafi yawanci su ne wanda suka mamaye abubuwan, suka hana ruwa gudu tun farko. Saboda ban taɓa manta ba, akwai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya fito yana korafi ya ba local government kowanne cin gashin kanshi, amma gwamnonin ba sa bari local government su yi abubuwan da ya kamata, sai dai su ringa musu ba bakere. To local government a matsayinta na wanda take ta fi kusa da al'umma, ni ina ganin ita ce wanda za ta kawo mutane ayyuka ƙanana wanda ya kamata al'umma su ji a jika. Sai ya kasance ba ma sa iya biyan albashi kamar mu inda muke, dan saboda kacciya mai ringa korafi, korafe-korafe na ciyamomi ya yi yawa, har ya kasance an shigo an sallami ma'aikatan dan saboda ya samu sauƙi yadda zai iya biyan su a salarin su. So mu ba haka muke so ba.
To Malam Awal, a gurguje saboda mu samu dama amsa
ya samu ya sallami ma'aikata, sannan kuma ya ringa yin mutane ayyukan da ya kamata. So irin wayannan abubuwan suna da yawa sosai. Sannan kuma su gwamnatin da suka je suka kai ƙara akan wannan abun, mu duba su mu gani masu tausayin talakawa ne.
Tunda akwai lokacin da gwamna in zai yi abu na cin zarafin talaka, idan aka kai ƙara kotu, lokacin ne ma yake aiwatar da abin.
To Malam Awal
Hello?
To Malam Awal, muna da fatan za a takaita saboda mu shiga mu dan
Taƙaita, akwai wasu akan layi.
To zan takaita.
amsa.
Ni dai ina kira talakawa da kar su yadda wani ya zuga su akan shugaba Muhammadu Buhari, saboda shi zuciyar shi mai kyau ne.
To.
Yawwa.
To muna godiya.
Karya kuma dokan kotu ba shi bane Buhari, ba Buhari bane ya fara. Mun gani akan gwamnoni wanda yake in za su yi abubuwa, in aka kai kara kotu, sai ma an kai karan sannan suke aiwatarwa.
To muna godiya.
Amma ba kotun koli ba.
Shi ne abin da nake son dan faɗi.
To muna godiya.
Allah ya taimaka kuma Allah ya tashe ku lafiya.
Alhaji Awal. To Allahumma amin, muna godiya ƙwarai.
Amin, summa
Assalamu alaikum.
Awal daga wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki Umar Gombe.
To Allahumma amin.
Masha Allah, kana magana Suleiman Adebayo, mazaunin Durmi.
Barka da shigowa.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
A farko dai muna yi ma shugaban kasa Muhammadu Buhari fatan alkhairi. Allah ya sa wannan tafiya da zai yi, Allah ya kai shi lafiya, da muna da shi lafiya.
To Allahumma amin.
To amin.
Yawwa, sannan babban muhimmin abun da zai magana akan sa, wato shi wannan 200 da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi tausayi, ya ga lalle cewa ya dace ya dan tausaya muna, ya saka muna wannan 200. To muna godiya, domin da baki-baki gwara ɗan kaɗan kaɗan bakin. To kaga ya kamata a ce talakawan ƙasar nan suna godiya, domin wannan 200 da aka saki jiya da ita ne sha shayi, shekaran jiya kuma tana cikin aljihuna ina jin yunwa. To ka gani dole in yaba ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin yadda ya taimaka ya saka mana wannan 200. Muna masa fatan alkhairi, Allah sa ya gama mulkin nan lafiya, Allah ya kare mana shi daga shirin dukkan mahasada na ciki da na wajen ƙasar nan. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Dure.
To Suleiman Adebayo ya yaba da wannan mataki na shugaban ƙasa.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na.
Alhaji Umar.
Eh, na.
Babban bako, barkanku da asuba. Usman yana kira daga Kano.
To Usman Tamburawa, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Wa Usman Abdul Tambura yana kira daga Kano. Ya gida, ya sanyi?
To Al'amma lafiya ƙalau, lafiya ƙalau.
To da farko dai ni ina son na ɗan yi bayani ne akan magana canjin kuɗi dai da ake ta faman turka-turka a kansa. So magana ta gaskiya, jiya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake nuna al'umma ina tare da talaka. Saboda haka masu tunzura talakawa kan cewar Buhari ya takura musu, ya takura musu, to magana ta gaskiya ya nuna jiya ina tare da talaka. Saboda a jiya ya sake sassautawa ƙananan kuɗi da talaka suke amfani da su, ₦50 ce, ₦100, ₦200, su ne ƙananan kuɗin da talaka suka fi amfani da su. Sai ya sake ɗaga lokacin daina amfani da 200. So kaga wannan ya sake tausaya wa talaka. Da mun ko mu mun san cewar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutum ne mai jin tausayin talaka fiye da yadda ake tunani. So ya sake nuna duniya, ya sake nuna 'yan Najeriya cewa mutumin nan yana tare da talakawa. Wannan kuma ta ƙara wa jam'iyyarsa farin jini, wadda yanzu muna tabbatar da al'umma jama'a gaba ɗaya yanzu an raja'a za a zaɓi wadda ike so domin ya ɗora a inda ya tsaya. Daman kuma ya faɗa ya ce shi Tinubu daman idan ya ci zai ɗora akan idda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya. So kaga wannan abin farin ciki ne, al'ummar Najeriya za su ji daɗin wannan al'amari, ko mun tabbatar suna tare da jam'iyyar APC kuma za su zaɓe ta babu kokwanto. Saboda haka kaga sauran jam'iyyu wadda suke ta ikirarin za a buɗe boda, za a buɗe boda, za a buɗe boda, to kuma kai suna ganin alama sun fara sanyi a gwiwa, gwiwa su ta fara sanyi. So da wannan nake wa Najeriya fatan alkhairi.
Allahumma.
Allah isa Najeriya ta haɓaka, ta ɗaukaka a hannun shugaba wanda zai karɓe ta. Allah ya taimaka, Allah ya sa mu gama lafiya.
To Alhaji Usman, Alhaji Usman, muna
A tashi lafiya, Umar Gombe.
Muna godiya.
ƙwarai da wannan gudumawa ta ka. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, Malam Umar Gombe, Malama Fa'iza da babban bako Captain, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Kano.
To, SMB, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Ya
To, mai girma Captain, Allah ya saka da alkhairi ƙwarai da gaske. Ko shakka babu, wato ba zai wuce dai maganganun da ake ba akan maganar yanayin kotu da kuma sauyin kuɗi, duk da cewar bisa tarbiyya idan al'amari yana kotu da ethics da mu muka koya shine karka ɗan yi wani abu a kai da ya sabawa abin. To sai dai kawai akwai ɗan sarƙaƙiya, sarƙaƙiyar ko ba ta wuce wato dukkan abin da ya faru ba, da wanda suka shigar da ƙara don goyon bayan gwamnatin tarayya da wanda kuma suka karu akan waɗanda suke karar gwamnatin tarayya. Abin da neman iri na wato ɗan ƙasa ya so ya ji shine kotu ta ba da umarni, kuma kotun kololuwa.
Amma dai ba a bi umarnin kotun nan ba. Muna so a matsayinmu na lauyoyin gwamnoni, kotu ta asasawa shugaban ƙasa ko kuma babban banki wato ya bi wannan umarni. Watakila da tuntuni an wuce gurin kafin a kai ga ɗaga, domin har kawo yanzu shugaban babban banki yana dukan ƙirjin cewar ai ba shi aka kai kara ba, gwamnatin tarayya aka kai kara. To kaga wannan wata sarƙaƙiya ce da take da nasaba da shari'a. Sometimes ana maganar wato complex na ɓangaren shari'a shine ke daɗa complicated ɗin easy matters. Shi yasa ake cewa ai ciki ke gare ta, ba a san me za ta haifa ba. Wannan kenan. Sannan gwamnoni da suke ta hankoran ihun ganin kamar ko ana so a interim government, da in muka koma baya, ranar 17 ga watan Nuwamba 1993 aka samu Alex Shonekan ya zama wato a interim government. Akwai dalilai da suke generating a kai ga wannan gabar, wanda ba ma fatan haka, domin ci baya ne ga demokradiyya, ni a fahimta irin tawa, domin a magana ake ta ci gaba. So a gurguje, abin da nake so in haska a nan, a shi yasa muke da ɓangare uku na wato kan demokradiyya: ɓangaren zartarwa, ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren 'yan doka. To a muhallin shahid a nan, idan dai ana so a ceto 'yan ƙasa daga cikin wannan kakanikayi, to ya zama wajibi majalisa ta dakatar da hutun da take yi, ta koma, domin magana ake ta sai ranar 22 za ma a ji ba a sun kotu, wanda kuma daga wannan rana bai wuce kwana 3 ba a yi zaɓe. To idan dai majalisa da gaske take kuma 'yan ƙasa take wakilta, majalisar nan ta mutum 360 da kuma ta mutum 109, to ya zama wajibi su daƙile wato a hutun da suke yi, su koma domin su kalli wannan al'amari. Mun ji ɓangaren shari'a, mun ji ɓangaren zartarwa, to jira za a yi sai ranar 23 kuma a ce majalisa ta yanke hutu ta koma? Ina ganin lokaci zai kure. Yanzu ya kamata su daƙile hutunsu, su koma a yi abin da ya dace domin tabbatar demokradiyyar Najeriya. Na muku fatan alkhairi. Sannan a ƙarshe, Malam Umar, sai ka kalli kuma ina maganar a wato ICPC, ina maganar EFCC, ina maganar financial abin nan, wato Nigerian Financial Intelligence Unit. Wa'annan duk wasu hukumomi ne da aka asasa domin su tabbatar da cewar to a mu'amala da kuɗi a ƙasa yana tafiya daidai. Idan ya zama duk irin wayannan agencies ɗin ba za su iya kawo maslaha a matsalar hanci da rashawa da sace kuɗin ƙasa da abin da ya kama da haka ba, to me amfanin a dinga biyan su albashi da taxpayers money? Ko kuma a shawarorin su ne shugaban ƙasa ya haɗa gaba ɗaya aka samar da wannan aikin da ake so a yi? A tashi lafiya. SMB daga jihar Kano, ina wa babban bako fatan alkhairi.
To SMB, muna godiya ƙwarai. To muna godiya da wannan gudumawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Umar Gombe, ɗazun layi na ya
Yawa, a faɗaɗa, bismillah.
A gurguje.
Yawa, to a gurguje, Umar Gombe, ina mika ta'aziyya ga mutanen Najeriya, mutanen Adamawa da mu 'yan gwagwarmaya masu kiran waya na amini na dan gwagwarmaya Bilyamini. Ya ba da gudunmawa, Umar, ƙwarai da gaske a wannan gida ta Kaftan wurin ƙwarai da gaske ya ba da gudunmawa. Ina addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Amin summa amin.
Umar Gombe, kaftin yayi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Magana biyu nake son faɗa, Umar Gombe.
To bismillah, a gurguje.
Umar Gombe, ban taɓa yaba majalar Buhari ba sai yanzu. Allah ya saka majalar Buhari da alkhairi.
To.
Yau na san kila za ka yi mamaki, yau ina yaba majalar Buhari.
Sosai sosai kuwa.
Da mamaki.
Yau wato ya yi libe mu har ya sauka mulki, shi wannan abu da ya shi ne mu abun arziki, kuma Allah ya saka da alkhairi. Abin da ya sa na faɗa haka, Umar Gombe, wannan canjin kuɗin Janar Buhari ya yi, ko da ni ma ina ɗanɗana kuɗa na sauran wasu mutane, a yi haƙuri, ba daɗi. Sakamakon wa'innan gwamnoni da ba sa ƙaunar talakawa, ba irin azabtar da talakawa da ba su yi ba, sai yanzu ne suka samu dama wai suke ganin Janar Buhari ya yi ba daidai ba. Irin su gwamna na Malam Nasiru El Rufa'i, wai jiya ne nake jin Abdullahi Umar Ganduje wai har ya sama Buhari suna wai Habu na Habu. Wai ka ji, wai Ganduje ya sama Buhari suna wai Buhari ya zama Habu na Habu, saboda an zo wata gaba ba abin da ba a yi mu mutanen jihar Kano har unkwakulun su aka yi. Kowa ya sani Ganduje ba zaɓe su ba na biyu. Aka yi ne gata a gwamnatance, aka ɗauki kwamishinan 'yan sanda aka canza, ba abin da ba ya ba jihar Kano. A sa doka, gwamna na Nasiru Rufa'i, wani irin doka ne ba su karya na kotu ba? Kotu ta ba da umarni gwamnonin nan su ƙi su yi amfani da ƙarfin ikonsu, su ƙi bin doka. Sai yanzu da Janar Buhari ya yi guda ɗaya suke ganin ya yi kuskure. To Janar Buhari inda dama ma ya ƙara, saboda gwamnonin nan ba sa kishin talaka. Umar Gombe ne ba a yi.
Kusa da gwamnatoci, musamman namu da jihohi, local government, an yi saki kuɗin local government, su raba kansu da local government, sun ki. Kotu ta yanke hukunci, ba abin da ba su yi ba, sun karya dokan. Dan yanzu Janar Buhari ya yi guda ɗaya, suke ganin ya yi kuskure. To Janar Buhari CBN ta ƙara riƙe kuɗi, 'yan siyasa sun ba kuɗi a hannunsu, ba kuɗin za a al'umma ko muna ɗan kara kuɗin mu talakawa, mun yadda muna ji ba daɗi, amma CBN ta ƙara riƙe kuɗi, kar a saki kuɗi sai an gama zaɓe.
To Awa Abbas a faɗaɗa. To Allahumma amin, Allahumma amin. To. To Allahumma amin.
Daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, Awal Abbas a faɗaɗa daga Zaria da ya kira waya ta masa tangarɗa. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Eh, muna jin ka.
Alaikum salam.
Lafiya lau, lafiya lau.
Hello, alhamdulillah.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Amin, amin. To Jibrin, kwana biyu. To mun gode Allah. A gurguje, muna ƙoƙarin mu naɗe tabarmar shirin.
Babu abin da za mu ce muku wannan tashar, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin.
Ko da ku tafi ba, to mun gode, na muku godiya ne saboda na ga tunda ana gurguje ba hali da zan samu idan wani dogon bayani.
To madalla.
na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma abubuwan da kuke mana nan shine kuke ƙarfafa mu talakawa da muke jin daɗin abubuwan da muke samu muna faɗa ra'ayin mu.
To muna godiya.
Idan ba irin wannan abin da muke samu a tashar nan ba, ba za mu samu faɗa ra'ayin mu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa gaba Addu'ar da muku kenan.
To madalla, madalla Mr. Jibrin, muna godiya. To me kira na ƙarshe yawa, kana da minti 1, bari mu ga.
Na gode.
Mai kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, da Allah ina son dan muku wani tunatarwa ne, saboda in kuna gabatar da shirin nan ba ma jin ku sosai. Suleiman Adebayo ne, in kuna gabatar da shirin ba ma jin ku sosai, da Allah a zan ki kara muna balon.
To.
To.
To insha Allah.
Ku sosai wallahi.
To muna godiya da wannan shawara.
insha Allah za a gyara.
To ina ga ya riga ya cike mana gurbin wanda zai kira na ƙarshe.
Sosai, tunda yanzu muna da mintuna 4 zuwa 2.
To Captain, a cikin mintoci kaɗan uku haka, me za ka ɗaure ga kiraye-kirayen da aka samu?
Babban shi shine na yi farin ciki da ra'ayoyin mutane akan wannan abu. Dama kamar yadda muka ce ne, idan su ɗan ƙasa zai fahimta da abin da ake ciki, hankalin shi kuma zai kwanta a ciki, shine governance. Amma aka yi shi a duhu inda ba za su fahimta ba, kaga kamar wasu sun ce maganar da Buhari ya yi da bayanin da ya yi na wannan final speech da ya yi shekarun jiya nan, kaga ya dan kwantar musu da hankali, kuma su sun gane cewa abun ba wai don su ake yi ba. Ana dama mun cewa su few mutane ne ake yi don su. To kaga hankalin mu ya kwanta. Da APC kanta tana tsorace a cikin wannan abun, tana ganin cewa kaman magoya bayanta da yawa sun ja baya, amma yadda wannan suke maganganu din ya nuna cewa dai they still have, ana da confidence akan APC din. To Allah da ya taimake.
Za a iya zaɓar ta.
Za a iya. To duk da su ne masu maganganu sun yi ce ga shawara, sun yarda da abin da Buhari ya yi, su ne suke jin daɗi kaza kaza. Dama abin da ake so kenan ai. Damuwan kar a ce su din su damu, tunda sun ce sun yarda da abin da ake, sun fahimta, that's very good.
To masha Allah. To muna ga kaftin, muna
Muna godiya sosai da wannan sharhin.
Gudumawa taka.
To, na gode.
Ina ga sai mu je, amma kafin mu rufe a shirin a cikin minti 1, akwai ta'aziyar da muka yi a ranar Litinin da ta gabata na shi rasuwan wannan Bilyaminu Usman Inji, da wanda yake kiran mu daga Adamawa, SA ne na matar gwamnan jihar Nasarawa, wato Fintiri.
Bilyaminu.
Kuma yana cikin waɗanda suka fara bugowa da aka buɗe wannan sashe na Hausa a watan Oktoba na 2021 kenan. To muna dai ƙara taya juna ta'aziyya ga mutuwarsa, wanda shi a faɗaɗa ya bugo ya yi wannan ta'aziyya. Allah ya ji kansa.
Muna fata Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta.
Ya gafarta masa. To madalla. Ina ga
To madalla, masu kallon mu duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin sharhin jaridunmu na yau da kuma na satin baki ɗaya, sai kuma mako mai zuwa ranar Litinin idan Allah ya kama za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin kuma mun nishaɗantu.
Fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya da kuma hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Captain ko Honorable Yahaya J. Umar, wanda ɗan siyasa ne kuma mai fafutuka kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri kamar yadda kuka gan shi, sannan Mr. Gerald kuma ya sada mu da ku, ko Mr. Emin wanda ya sada mu da ku a wannan safiya, sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga bangarori daban-daban a kuma kan maudu'ai daban-daban. A daidai wannan gaba muke ban kwana da ku, sai kuma ranar Litinin a mako na gobe za mu sake kawo muku wani sabon shiri na sharhin jaridunmu. Da fatan za a kasance lafiya. Masu.